Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Ƙorafi ya yi yawa, duk da mun san wannan maganar gaskiya ce, amma ya kamata mu faɗa ma kanmu gaskiya. Ta yaya za mu faɗa ma kanmu gaskiya? Shine mu yi ƙoƙari mu gano matsalolinmu mu maza mu gyara. So da yawa gaskiyar magana mu mukan jefa iyalanmu cikin wani irin yanayi da cikin tashin hankali. So da yawa mu da muke magana akan abin da ya shafi magani ko kuma muke magana akan abin da ya shafi rayuwa, wallahi mu muke jin abin da muke ji kuma mu muke ganin abin da muke gani duk da mun sani. Muna magana ne akan abin da ya shafi zamantakewa na iyali, musamman abin da ya shafi mace da namiji ta ƙulla alaƙa tsakanin ma'aurata ko kuma jinsi na abin da ya shafi mu'amala ta auratayya. Tabbas akwai wanda Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da rahamarsa haka ya halicce su, mutane ne wanda ba su da abu kamar haka. Na farko, mutum haka Allah ya halicce shi mutum ne ba fitinanne ba. In aka ce fitinanne, wanda yake da yawan sha'awar biyan buƙatan aure. Na biyu, akwai wanda haka Allah ya halicce shi, shi mutum ne wanda kwata-kwata sha'awar ma bata dame shi ba, kuma haka halittarsa take. Na uku, akwai wanda kuma yake wasɗan, wanda dama ma'amala ta aure abu uku ne. Akwai kharija, kharij, akwai wast, akwai bolt. Kharij shine wanda ake ce mai hariji ko harija. Wasɗan shine na tsakiya. Bolt shine wanda shi ɗan ba ruwanmu ne. In ya samu zai iya saduwa, in bai samu ba shi kenan. In ka zo kai saduwa da ita kai ka sani, in baka zo kai saduwa da ita ba, ita ba abu ne dame ta, ita ce ta ƙarshe. To tsakiya ake so. To mafi yawa akwai wanda shi na ƙarshe ne. So a gurguje abin da ya sa zan wannan maganar shine mafi yawa Allah yakan tsara bayinsa ba za su san me ake nufi da mu'amala aure ba sai sun yi aure. Ɓangaren macen da namiji. Bare su ce sun gane wane kaza yake bai da ƙwari ko bai iya mai biya wa mace buƙata ko wani abu makamancin haka. Bai su ta sani ba, kai ma baka sani ba sai da kuka yi aure. To abin da muke jan hankali a nan shine malamai sun yi magana akan abin da ya shafi ƙunzugu da mata suke yi idan suna al'ada. Wanda Manzon Salama yake cewa, a ina Aisha take cewa muna yin ƙunzugu tsakanin cinyanmu da mu rufe cibiyanmu domin mu biya mu buƙatun mazajenmu. To malamai suka yi magana, kai ma wajibi ne ka biya wa matarka buƙata. Ta yaya za ka biya mata buƙata? Sai Allah ya halicce ka kai mutum ne wanda baka da sha'awa. To ba dole sai ka yi saduwar aure za ka biya matarka buƙata ba. Sai Allah ya yi ka mutum ne kai wanda daga ka yi saduwar aure sau ɗaya shikenan baka iyawa. Su kuma kamar yadda muka sani a ɗabi'a shine mata sha'awarsu tana nesa. Duk wani kashe-kashen aure da ake kaji ana ta faɗa ana ta masifa, wallahi azim wasu matsalolin suna faruwa ne ta wajen saduwa. Bawan Allah, idan rashin lafiya gare ka kai ka sani, idan kana da ciwon suga ne ko kana da basir ko kana da infection, dan Allah ka tashi kai ƙoƙarin treatment ta yadda za ka gyara jikinka, ka taimaki baiwar Allah da take zaune da kai. Ba ta san kowa ba, ba ta mu'amala da kowa, sirrin ka ne ita, sirrin ta ne kai. Wannan mu'amala ba wanda ya shiga tsakanin wannan mu'amala ta saduwa sai kai kaɗai za ka iya biya mata buƙata. In dai har ka san ba ɗabi'ar ka bace, ba halittar ka bace, ciwo ne, ya haƙuri bawan Allah ka je ka nemi magani domin ka tseratar da 'yar mutane. Idan kuma ɗabi'ar ka haka take, ba ka da lafiya, ai ba ka da sha'awa, ba ka da ƙarfin sha'awa, yi ƙoƙari kai mata duk wani nau'i da salo na wasanni ta yadda za ka biya mata buƙata. Wallahi maza ba sa yi, ɗaiɗai ne suke yi, bai ma da lokacinta. Wata ma ita za ta kai kanta ma, ta kai kanta yau, ta kai kanta gobe, ta kai kanta jibi. To ni shawarar da nake baku mata shine in za ki kai kanki sau 100, in dai har zai iya biyan buƙata, ya haƙuri ki kai kanki, domin ke kike cikin damuwa. Amma kai a matsayin ka na wanda baka da lafiya, me yasa idan kai ka san yadda sha'awar ka take in ta tashi yadda kake so zaka biya buƙatarka, amma me yasa baka hararo wannan gaban ga matarka? Ku yi haƙuri, Ku yi musu duk wani abu wanda za su biya buƙatarsu wadda shari'a ta yadda. Ba lallai sai an yi saduwar ba, an ji gaban ka bai tashi, yana lankwashewa, ko kuma in yanzu za a yi saduwar bai tashi. Yi haƙuri. Lokacin kai da kake biyan buƙata a kanka da zumuɗinka da ƙarfinka kake zuwa. To yanzu kuma an zo ba a samun wannan a wajenka, ita kuma yanzu tana buƙata. To me zai hana kai ma kai mata kamar yadda ake yi? Wannan shine abin da ya kamata maza mu lura da shi. Domin gaskiyar magana barna takan faru da yawa, wallahi ta ma faru kuma tana kan faruwa. Kana nan kana ganin kana da wadata, kana da kaza, kana da kaza, wani ne can yake kwana da matarka ba kai ba, ai an yi asara. Kuma waye ya jawo? Kai ka jawo. Ba za ka jawo matarka a jikinka ba, ka rungume ta, kai mata duk wani abu da buƙatar ta za ta biya, ta yadda za ta san eh tana da miji, ko da ba za a yi mata abin da za a yi mata ba. Dan Allah mu gyara, dan Allah mu gyara. Wannan shine abin da nake so in magana akai. Sai kuma ku mata, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, za ku samu ɗaukaka da daraja a wajen Allah. Duk mutumin da ya ta juriya, ta yi haƙuri akan halin da take ciki na zamantakewar aure, ta daure ta jure, to Allah ne zai ɗauka darajarta kuma za su samu lada. Kamar yadda namiji in ya samu da muguwar mata annamimiya ja'ira ya yi haƙuri, Allah zai ɗauka darajarsa. Ku yi haƙuri, in dai har kin yi imani tsakaninki da Allah za ki iya jurewa, za ki iya haƙuri, kuma har in ana samun ɗan biyan buƙatar daidai gwargwado, ki yi haƙuri, ki nemi ladanki a wajen Allah. Wannan shine shawarar da muke baku. Allah Ubangiji ya gyara gidajenmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya inganta mana rayuwarmu, ya haɗa kan ma'auratanmu, ya zaunar da mu lafiya. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.